Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Sheikh Dr. Ahmad Gumi da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun sun aika zazzafan saƙo zuwa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran shugabanni wanda suke wakiltar al'umma game da zubar da rayuka da ake a ƙasar nan, duk da kasancewa ana ta ƙoƙarin ɗaukan mataki don ganin an da zubar da jinin. A gefe guda kuma, gwamnatin tarayyar ta tabbatar da cewa ba za ta fallasa wa'inda suke wato ainihin ɗaukan nauyin 'yan ta'adda ba. Ba ta ɓata lokaci ba, za mu bayyana wato ainihin jawabin Sheikh wato ainihin Dr. Gumi domin ku ji cikakken jawabin nasa game da abin da ya shafi matsalan wato ainihin tsaro. Da ƙarshe kuma za mu haɗa ku da wato ainihin bayanin Sheikh Yusuf Sambo, inda ya fitar da zazzafan sako da nasiha zuwa ga shugabanni game da amanar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su game da rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncin al'umma da kuma ilimin al'umma. Dr. Gumi ya yi jawabi mai wato ainihin shiga jiki dangane da wato ainihin kashe-kashen Fulanin daji da ake ta yi a wato ainihin jihar Zamfara. Sannan a gefe guda, Dr. Gumin ya yi wato ainihin gamsassun jawabai. In ba a manta ba, Dr. Gumin yana ta shan wato ainihin suka daga wato ainihin 'yan Najeriya da sauran wato ainihin mutane, gama garin mutane da sauransu da shugabanni da kuma wasu malaman kan wato katsalan nan da yake yi kan a wato ainihin lamura na wato ainihin yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa. Sai dai wannan karan jawabin Dr. Gumin ya ja hankalin al'umma, a inda ya yi wasu jawabai masu mahimmanci kan cewa laifin al'umma ne ya sa wannan fitina ta addaba al'umma, ta hanyar wato ainihin barin wato su 'yan ta'addan cikin daji ba tare da an ilmantar da su ilimin addini da kuma na zamani ba, ba tare da an ba su haƙoƙinsu ba wanda suka cancanci a ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa. Da Tagumin ya ja wato hankali na wato ainihin gwamnati game da wato wannan lamari, domin kuwa lamari ne wanda yake ƙoƙarin ganin ya hallaka wato ainihin yankin arewa baki ɗaya. A tare ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so baku da jawabin a Sheikh Dr. Ahmad Gumi domin ku ji cikakkun jawaban daga bakinsa.
Shanu kaga da kai ganin Najeriya na dukkan su ana iya musu lamba. Duk shaniyan da ke cikin Najeriya, in sun kai miliyan 50 ma, ana iya musu lamba a kunne. Inda duk da saniya take, kai ne mai wannan saniya ta wane ne, in an ganta a wuri nan, me ta kai ya kai ta nan. Wato a shigo dajin nan a taimaka a tsara ya rayuwarsu, ba kawai mu bar mutane cikin daji ba. Mu muna cikin gari sai buki muke yi, kashe kuɗi kan buki, mu bar mutane cikin daji. Sannan mutanen da maƙiyanmu su kai musu ƙwaya, maƙiyanmu su kai musu bindiga, maƙiyanmu su karkatar da su ma, har addinin su ana canjawa fa. Mu muna nan cikin birni, daga musu hayaniya sai buki. To yaya Allah ba zai jarabe mu da su ba?
To malam, kwanaki kwanan nan an jika da magana da yawun shugaban kasa. Me ya jawo cikin ku tsakanin ku da shi haka? Yana bai dama da mutane kana ko kalaman da ya yi.
Wa kenan?
Femi Adesina.
A'a, ni ban ambaci sunan kowa ba, kuma bai tsammani wani ne a cikin su.
Kamar yadda ya mai dama da mutane cewa kana da sauransu.
Ni duk wanda ai a cikin jaridu, har da in su daga kudu ne, zage-zage da yawa. Kuma mun kai wani yanayi, in Annabi Isa Yahudawa Bani Isra'ila za su zage shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani irin zagi ba su ce ba? Sun ce mai mai sihiri ne, sahirun au majnun, ma mahaukaci. Sun nemi ma kashe shi. In annabawa aka yi musu haka wa'azi, shi wai dan ka zage shi fa, shi yana ji kaman an ƙara wa wuta petrol ne, bai canja ra'ayin shi. In kana son ka yi da mai wa'azi, ka kawo mishi hujja, ba zagi ba. Saboda kan ana magana da masu hankali, su kawo hujja, kar su yi zagi. Zagi bai da amfani. To har in zagi ya fito daga fada shugaba, to kaga wannan ya nuna kenan kuma hujja ta ƙare.
To a ƙarshe malam, wasu suna kallon cewa bayanan da kake yi da sauran sa yanzu mutane ba su fahimta, suna ganin cewa har yanzu malam, wani kalamai mutane su yi musu wanda su fahimta cewa kai ba kana goyon bayan ta'addan nan ba?
A'a, kowa ya san ni ba goyon bayan 'yan ta'adda ba ne, ina goyon bayan su. Mutum mai makami yana sata, yana kama mutane, in ɗauki littafi Ahalari in ce zo ka karanta, ka iya sallah, ka koma ma Allah.
Baya zama kana goyon bayan shi. Saboda haka kowa ya sani a duniya. Sai dai ne duk mai jin haushi na don na ce a yi sulhu da su, shi yana ɓangaren masu faɗa da su ne shi ma. Haka su ɗin kansu suna faɗa da duk mai taimakon mai faɗa da su, shi yasa sukan mutane. Saboda haka yanzu mutane biyu ke faɗa, mutanen gari da ke faɗa da mutanen daji, mutanen daji da ke faɗa da mutanen gari. Duk wanda ka nuna alamun cewa za ka nuna dalilin shi, to sai wannan ɓangaren ya ga kamar baka tare da su. Misali ni yanzu, wanda ya ga kamar yana tare da mutanen daji, domin ina cewa a tsaya sulhu da su, kawai a tsaya sulhu da su, ya ga yana, to su kuma duk wanda ya ce a yaƙe su, suna cewa to shi kuma maƙiyinmu ne, za mu je mu kama shi, za mu je mu sace shi, za mu je mu yi ta yaushe za a fita daga wannan abu? Shi yasa Allah ya ce wa ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wani na ji yana cewa ai ba mumunai ba ne. Kai, idan mutum ya yi wannan abun shine fitar da shi mumuni. Kana ji mutum sunan shi Muhammad, kana ji sunan shi Ali, kana ji matan su Fatima, ka ce ba musulmai ba ne? An haife su musulmai, an yanka musu rago na musulunci, musulmai ne, sai dai mai ba su yi karatun addini ba. To in ana irin wannan yaƙi, a yi sulhu. In sulhu ya gaza, an ƙure a dakar sulhu, to nan ne Allah ya ba da iko a je a yi wannan yaƙi. To amma ba a ƙure a dakar sulhu ba, kuma ba a yi abin da ya kamata ba na sharuɗan zama lafiya da sulhu, ba a yi da su ba.
To malam, kwanaki an je an ce ka san bakin ka kwaɗo kuma ba ka fitowa ka magana, gashi kuma yanzu an ji ka ƙara fitowa kana magana, ko za su ce to.
Eh, na bar magana domin 'yan jaridu banda irin ku, akwai wayansu su ba abin da suke so sai hura wutar yaƙi da ƙiyayya tsakanin al'umma. Saboda ka da ka ce alif, sai su ce a ba ka ce. To amma yanzu wuta ne aka kunna, kuma na san da za su mutu a ruga ne, mata, yara, dabbobi za kashe. Shiru na laifi ne wurin Allah. Sai dai ce a tsayar da wuta, ku tsaya mu sake shiga a yi sulhu, sulhu na gaske.
Wannan shine ƙarshen jawabin Dr. Gumi a cikin sakonsa zuwa ga wato ainihin fadan shugaban ƙasa game da yaƙan 'yan ta'adda da kuma ƙarfafa cewa ya kamata a sulhu. Ba tare da ɓata lokaci kuma ba, za mu haɗa ku da jawabi na Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a inda ya aika zazzafan saƙo da jawabi masu muhimmanci zuwa ga wato ainihin mai girma shugaban ƙasa da sauran mukarrabai masu rufe da madafin iko a wannan ƙasa, domin ganin sun ji tsoron Allah da kuma kiyaye amana da Allah ya ba su, da kuma ƙoƙarin ganin ya kamata su tsaya tsayin daka domin ganin sun magance matsalolin da ke damun al'umma wanda tun shekaru da dama suke koke-koken shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da jawabin Sheikh Yusuf Sambo domin ku tabbatar da wato ainihin jawabin nasa suna da muhimmanci. Akramakallahu, bismillah.
Sannan suna roƙon Allah, ana tawassuli kuma al'amari yake.
Mu ci gaba da faɗin ta muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khlifna khairan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shiga cikin wata damuwa ko musiba ya riƙa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khlifni khairan minha, to Allah ya yi alkawarin zai tsamar da shi daga musibar kuma zai canza mashi da abin da ya fi zama alkhairi. Saboda haka mu daure mu saba ma bakunan mu da ainihin waɗannan kalmomi, da izinin Allah, Allah mai girma da ɗaukaka zai canza mana da abin da ya fi zama alkhairi.
Aka makalla, a ƙarshe a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mai malam zai ja hankalin shugabannin al'umma wurin mai da hankali akan damuwar al'umma da kuma kashe rayuka a matsayinsu na waɗanda Allah ya ɗora ma wannan nauyi a kansu?
To ni jan hankalin da zan yi ma shugabanninmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan ku masu kiwo ne kuma kowane mai kiwo Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Bal imamu ra'in, shugaban jama'a mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Haka shi ma mai gida Allah zai tambaye shi kiwon iyalan shi da 'ya'yan shi. Hakanan ita ma mace Allah zai tambaye ta kiwon da ya bata na karan kanta da gidan mai gidanta, haka shi ma yaron gida. Akan wannan nike kira ga su shugabanninmu, don Allah, don girman Allah, su ji tsoron Allah kuma su zama masu tausayi, masu ƙoƙarin kare mutuncin waɗanda suke shugabanta.
Su kare masu hankalinsu, su kare masu dukiyarsu, su kare masu addininsu, su kare masu nasabarsu, su kare masu mutuncinsu. Wannan shine nauyin da Allah ya ɗora masu, kuma idan alkiyama ta tsayu Allah zai tambaye su wannan nauyi. Ba daidai ba ne mutum ya zo ya rantsuwa da Alkur'ani aka shugabantar da shi shugabanci, ya yi rantsuwa ya ɗauki tsarin mulkin ƙasar Najeriya ya ɗaga, ya yi ma Allah alkawari cewa zai yi aiki da abinda zai haɗa kan ƙasar nan kuma ya kare mata mutuncinta da mutanen ƙasar, sannan a ƙarshe ya bar wannan rantsuwa, ya bar wannan alkawari, ya koma yana yin abin da ya ga dama, sannan kuma ya san cewa za a tada shi gaban Allah mai girma da ɗaukaka ranar tashin alkiyama. Saboda haka ina kiran ku ya ku shugabanni, shugabanci amana ce, kuma ita amana girma gare ta ranar tashin alkiyama, kuma Allah zai tambaye ku nauyin da ya ɗora muku na wannan amana. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.